Abba Gida Gida, ka yadda ka faɗi zaɓe, amma har yanzu kana cikin jam'iyyar PDP?
Tun daga ƙasa har sama.
Ke naji. Atiku, za ka canza jam'iyya ne koko har yanzu kana cikin jam'iyyar PDP?
Na nan zaune daram.
Ina taya ka murna. Na san yanzu baka da wata damuwa ko?
Ba ni da wata fargaba.
Mutane suna ta magana akan nasarar ka a kotu. To waye ya tsaya maka?
Ka san tuntuni nake cewa ni tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Saboda haka na dogara ga Allah.
Rarara, ka ji su Abba Gida Gida ba su yi nasara a kotu ba. To yanzu Kano ta wace ce?
Ta Ganduje ce.
President, wani fata za ka yi ma mutanen jihar Kano?
Ina so kowa ya ji a jikin shi.
Mr. President, me kake nufi da mutanen Kano za su ji a jikinsu?
Zama lafiya da wadata.
Mr. President, ya batun naɗin masarautu a Kano?
Wani hali suke ciki?
Ni ma ban sani ba.
Ai an riga an tsere masu.
Mr. President, yanzu za ku sasanta da PDP ko kuwa?
Suna so a sasanta, sai a sasanta. In ba su so a sasanta kuma, bismillah.
Kai Bosho, na ga kamar kana dariya. Me kake yi ma dariya?
To ai ni kullum na gaya maka, ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce.
Duk Sani Sadiq, na ji an ce har da kai aka je kotu.
Wallahi asiri suka mun.
To amma ba kai ka faɗi ba.
A ruba min asiri.
To wallahi ba zai yi ba.
Hajara Usman, wani fata za ki yi ma Abba Gida Gida?
Allah isa haka shi ya fi alheri.
Adam A. Zango, in kai ne Abba Gida Gida, wani mataki za ka ɗauka?
Hakura, na barwa Allah komai.
Mr. President, sai an jima.
Sai an jima.